إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a yau 5 ga watan Ramadan. Jiya mun ce 5 kuma 4 ne, yau ne yake 5 ko? Biyar a biyar a afwan, 5 ga watan 5 miladiya shekara ta 2020, shi kuma daidai da 12 ga watan Ramadan hijira 1441, a cikin wannan tafsiri namu na tafsirin suratul Baqara a nan masallaci Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna kan aya ta 39 muka kwana a jiya cikin wannan sura. Za mu tashi kuma kan aya ta 40 insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدق لما معهم.
Musa.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama ba mu labari akan ni'imar da ya ma annabi Adam alaihi salatu wassalam a cikin al'ummarsa. Shi yasa Allah ta'ala fara kawo kissar annabi Adam a matsayin kissa ta farko a cikin Alƙur'ani, saboda shi ne farkon halitta a bayan ƙasa. Sai Allah ya fara gabatar da kissar annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan da Allah ya magana akan ni'imomi da ya ma annabi Adam da kuma al'amarin da shiga tsakaninsa da Iblis na saukar da shi da aka yi daga aljanna zuwa wannan duniya ɗin, wadda ita ce asalin inda Allah ta'ala ya ce zai kawo shi. To sai ya dawo kuma akan Banu Isra'il, waɗanda suke Allah ya yi musu baiwa mabambanta, Allah ya musu ni'imomi da yawa, ya ba su daraja mai girma. Amma duk da haka Banu Isra'ila ba su tsaya suka tsare umarnin Allah subhanahu wata'ala ba, ba su kiyaye saƙon Allah ba, ba su yi abin da ya dace da su ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su da ambato a cikin littafinsa mai girma, saboda kangarewa da juya baya da waɗannan Banu Isra'ila suka yi. Sai Allah ya ware musu ambato a cikin Alƙur'ani don kowa ya ga fushi da Allah ta'ala ya yi da su da kuma tsine ma lamarinsu da Allah ya yi. To ba a yi musu kawai don saboda zalunci ko don ba a son su ba, sai da aka fara shimfiɗa maka baiwa da ni'imomi da Allah ta'ala ya musu. To sai da ƙarshe kuma duk hukuncin da Allah ta'ala ya yanke musu ba za ka zargi komai a cikin wannan hukunci ba, saboda an yi musu baiwa iri daban-daban, an yi musu ni'imomi daban-daban. Amma Banu Isra'ila suka yi kunnen uwar shagu, suka juya baya, suka ƙi bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa sai da Allah ya fara yi musu wannan labarin ni'ima ɗin, ya goranta musu akan abin da ya musu, sa'annan kuma ya biyo musu da umarni don ya zama cewa an gargaɗe su akan abin da suka aikata. Allah ta'ala ya cewa ya bani Isra'ila, ku tuna ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku ambaci ni'imar da ne muku wadda ne ta a gare ku, wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawalina, ufi bi ahdikum, kuma zan cika muku naku alƙawali, wa iyaya farhabuna, ni kadai ya kamata ku ji tsoro, ni kadai ya kamata ku kwarjininsa, ku kauce ma abin da zai saba ma umarnina. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da na saukar muku, kuna masu gaskatawa tare da abin da ke wajen ku. Wala takunu awwala kafirin bih, kar ku zama ku ne farkon wanda za ku fara kafirce ma abin nan da yake tare da ku. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaquna. Allah ya ce kar ku sayi ku yi cinikin ayoyina da wani samani, ma'ana wasu ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan, wa iyaya fattaqun, ni kaɗai ya kamata ku ji tsoro, tsoro wanda ake neman takawa da shi. Wala talbisul haqqa bil batil, kada ku dinga cakuɗa gaskiya da ƙarya, wa antum taktumuna al haqqa, kuna masu koye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanin abin da kuke da cakuɗa gaskiya da ƙarya, wannan kuskure ne. Wannan abubuwa da Allah ta'ala ya fara faɗa akan Bani Isra'il, Allah yana gaya musu baiwa da yi musu, tare da cewa waɗanda suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ba ne Bani Isra'ila da suke zamani da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ubanninsu ne, kakanninsu ne, tsatsansu ne. Shi yasa abin da ake ma waɗancan baiwa da shi tamkar an yi ma waɗannan baiwa da shi ne, saboda kakanninsu aka yi wa. Idan kuma waɗancan suka yi laifi, to tamkar waɗannan ne suka aikata laifin. Adalcin Ubangiji, ni'imar da ya makakanninsu sai ce kuma na yi muku wannan ni'imar. Da haka tana cikin abin da Allah ta'ala ya ma Bani Isra'ila. Laifin da kakanninku suka yi yana daga cikin laifin Bani Isra'ila har duniya Allah ta nade za ta murguranta musu da shi. Kun fahimci adalcin Allah? Ba kawai laifin da suke ba ne aka tsine ma Bani Isra'ila har Allah ta riƙa sama. A'a, haka nan kuma bai wanda Allah ta'ala ya ma ubanninsu, kakanninsu, ta cancanci a goranta musu wannan ni'ima inda Allah ta'ala ya musu. To shine Allah ta'ala ce wazkuru ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku ambaci ku tuna ni'imomin da yayi a gare ku, wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawalina, tuna na yi muku ni'ima, to ga umarni na nan ku cika shi. Ufi bi ahadikum, alƙawarin da ke tsakanin da ku, kuma zan cika muku shi. Wa iyaya farhabuna, ni kadai ya kamata a ga kwarjininsa, a ji tsoronsa, a girmama Allah kaɗai ne yake da wannan al'amari. In banda Allah babu wanda ya cancanci wannan al'amari. Banu Isra'il su ne mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Waɗanda Allah ta'ala ya mabaiwa da ni'imomi daban-daban, ya yi musu al'amura na tagomashi na arziki, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da goranta musu waɗannan al'amura ɗin. Yake ce musu: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Ku tuna wannan ni'imomi da ne muku. Daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya musu su ne al'amura da yawa waɗanda Allah ta'ala ya labarta su a cikin Alƙur'ani. Ya tsira da su daga fushin Fir'auna yayin da Allah ta'ala ya tsira da su ga Fir'auna yana neman ya halaka mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya tsira da su. Sa'an ya sauka musu da almani, ya sauka musu da darba daga sama. Wasalwa, Allah ya sauka musu da tsuntsu, wani dabba ce salwa da Allah ya ba su. Sa'annan Allah ta'ala ya sauka musu da alghamam, wa zallalna alaikumul ghamama. Wannan gamam da aka sauka musu baiwa ce da Allah ta'ala ya bani Isra'ila. Sa'annan kuma ya daga darajar su alal alamina, duk wanda suke bayan ƙasa wannan lokacin banu Isra'ila su ne jagororinsu. Sannan Allah ya sauka musu da annabawa a cikinsu da yawa. Wa ba'ath fihim, Allah ya aiko a cikin bani Isra'ila annabawa da manzanni da yawa. Wannan ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi wa bani Isra'ila su kaɗai. Shi yasa Allah ta'ala ce ku tuna waɗannan ni'imomin da ne muku. Dangane ga wannan ni'imar da Allah ta'ala ya musu, to su yi imani da abin da ku Allah ta'ala ke kiransu. Kaka ga a nan Allah ya isa yi musu gori, kuma Allah ya isa tuna musu abin da ya musu na baiwa, saboda shi kaɗai ne ke yi, babu wanda ya taimaka ma Allah wajen wannan al'amari. Kuma Allah da ya musu wannan ni'ima ɗin shi ne yake umarta su da su bautata masa, su bi abin da ya ce, su hannu akan abin da ya hana su. Amma banu Isra'ila suka juya baya, suka ƙiyarda da umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Ga Fir'auna ya tinkaro su gadangadan zai zo ya halakar da su, har suka koma suna cewa inna lamudrakuna, tabbas an cin muna. Da Fir'auna zai halakar da su, ya zo ya sa su a gaban ruwa zai halakar da su. Allah ta'ala ya yi Annabi Musa alaihi salatu wasalam wahayi cewa karki sandarka ka daki wannan tekun, zai rabe gida biyu. Tekun ya rabe gida biyu. Ruwan da Allah ya tseratar da annabi a Musa da jama'arsa a ciki su ne dai ruwan da kuma Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna a ciki. Mutanen Annabi Musa sun wuce, Fir'auna ya shigo tsakiya, Allah ya yi umarni da wannan ruwan su haɗe domin halakar da Fir'auna. Allah ya yi musu gori da wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya musu cewa wa iz faraqna bikum al-bahra wa anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Kaga dole wanda ya musu wannan abin su ma su yi da'a da biyayya, su bi umarnin Allah subhanahu wataala. Amma banu Isra'ila suka juya baya, shi yasa Allah ta'ala tsine wasu albarka, su ne kuma tsatsan Yahudawa suka zama maghdubi alaihi. Wanda za mu tarar da bayanin su a gaba insha Allah ta'ala, za mu yi bayani akan suwaye bani Isra'ila nan cikakku, sa'annan menene kashe-kashen wannan bani Isra'ila. Ba wanda suka rena Allah irin bani Isra'ila, Yahudawa. Ba wanda Allah ya fushi da su irin bani Isra'ila, saboda duk gata Allah ya musu. Amma me yasa suka kangare? Saboda juya baya ga umarnin Allah subhanahu wataala, Allah ya fushi da su. Allah ka tsare mu da irin wannan mummunan makoma. To sai Allah ta'ala ce musu wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bihi. Ku yi imani da abin da muka saukar tare da ku, musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani da abin da muka saukar muku wanda ke gaskata abin da kuke tare da shi. Menene wannan abin da suke tare da shi da Allah ta'ala ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum? Ku yi imani da abin da saukar wanda yake gaskata abin da kuke tare da shi. Waɗansu malaman tafsir suka ce alqur'ani, domin kuna riƙe da taura, Kun yi imani da attaura, kun gaskata attaura, to ku gaskata alqur'ani wanda aka saukar, wanda ke gaskata abin da ke tare da ku. Domin alqur'ani ya gaskata attaura, ko ba haka ba ne? Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kaga imaninmu ya shafi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Isa da Annabi Zakariya da Annabi Yunus da dukkan annabawa Ubangiji. Haka ne imaninmu ya shafi wa kutubihi, littattafan da Allah ta'ala saukar. Alqur'ani ya ƙunshi imani da Attaura da Injila da Sufi Ibrahim wa Musa da Zabura da sauran littattafan da Allah ta'ala ya bar labarin su. Dan haka sai aka ce to ku yi imani da Alqur'ani lazi anzaltu, wannan da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, ya ce gaskata abin da kuke tare da shi. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi akmaliha, Allah ya umurce mu da mu gaskata littattafan da suka gabaci Alqur'ani. Babu ɗin da ya sa mu imani da su shine babu ɗin da zai sa su masu imani da Alqur'ani, domin dukkan su littattafan Allah ne da Allah ta'ala saukar ta hanyar mala'ikansa Jibril alaihi salatu wassalam. To wajibi ne su yi imani da Alƙur'ani domin yana gaskata Attaura ne, kamar yadda aka umarce da imani da Injila domin tana gaskata abin da ke cikin Attaura ne da kuma ƙari da shafi wasu abubuwan. Nabi Isa alaihi salatu wassalam yana gaya musu cewa ku yi imani da ni da abin da na zo da shi, sannan abin da na zo da shi akwai abin da zan shafe muku a littattafanku, akwai abin da kuma zan tabbatar muku da shi. To haka Alƙur'ani ya shafe wasu abubuwan, ya kuma tabbatar da wasu abubuwan. Da haka imani da Alƙur'ani wajibi ne ga kowa. Waɗansu malamai suka ce a'a, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake magana a nan. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'a, ku yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar da ku yi imani da Annabi Musa wanda kuke tare shi, kuka yi da cewa shari'a sai ta ce ta ku, to shi ma wannan ku yi imani shi. Waɗansu malamai sun fasara wannan aya da cewa imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi. Dalilin su kuwa shine suka ce mutanen Annabi Musa, Bani Isra'il, sun ce ma Larabawa wannan abin ku aka turo ma, ba mu aka turo ba, domin mu muna da littafi ko muna da annabi, ku ne ba ku da annabi ko ba ku da littafi, da aka wani naku ne ba namu ba ne. Sai Allah ta'ala ce musu a'a, kuma an aiko muku da shi, ku yi imani da shi, domin abin da kuke takama kuna da shi in annabi ne, to wannan annabin ma ku yi imani da shi, domin ba a bambanta tsakanin annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Idan kuma littafi kuke takama da shi, to shi ma ku imani da shi, domin shi ma littafi tun da kun yadda an saukar ma Larabawa ne, to kuma ku imani da abin da aka sauka, kuma saboda babu annabi kuma bayan kasa, bayan annabi kuma wasu annabawa sun zo kuma sun tafi, kuma ba da shari'ar annabi ku suka yi aiki ba, sun zo ne da wasu shari'ar daban, kama Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To haka nan ku yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka Allah na jan hankalin Bani Isra'il dangane da su yi imani da abin da yake kiransu gare shi, kar su zama masu taurin kai, masu juya ba. Rashin yarda da wannan shi zai haifar musu da matsala tare da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama ku ne farko wanda za ku fara kafirce ma Alqur'ani, ko kuma farko wanda za su kafirce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare cewa dan saƙon Allah ne ya zo ne cika umarnin Allah subhanahu wataala To kuma wajibi ne ku yi imani da shi da abin da ya zo da shi na Alƙur'ani. Mun fahimci wannan? Da ka ba bambanci tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa ta fuskar imani, ba bambanci tsakanin abin da suka zo da shi. Wajibi ne a miƙa wuya a yi imani da abin da suka zo da shi gaba. Idan ko kuka juya baya, to lalle ku sani cewa za ku samu matsala. To shi yasa Allah ta'ala ce musu wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Kar ku sai da ayoyina da wani abu ɗan kaɗan na duniya, ku sani ni kaɗai kamata ku tsoro na. Malaman tafsiri suka ce ma'anar wannan aya ko wannan gabar shine kada ku yarda ku juya ma addinin Allah baya saboda waɗansu al'amura da kuke da su na duniya. Kuna kallon moruwar duniya da abin da kuke da shi yanzu. Idan kuka bi shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ku rasa mabiya, za ku rasa masu goya muku baya, dan abin da kuke samu za ku yi asararsa. Duk rigimar Ahlus sunna da yan bid'a ne, ana ce ma yan bid'a ku dawo ku bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gani idan suka bi sunna za su yi asarar mabiya, za su yi asarar kuɗin Laraba, za su yi asarar kuɗin sadaka, kuɗin addu'a, kuɗin da suke kawo masu. Wannan yasa suka kiyarda su yi imani da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tona musu asiri za ta ba za ta bar su zauna lafiya. Duk mutumin da ya sauka akan karantarwar Allah da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ran da zai da zuwa haɗa kai shi a bi gaskiya. Domin da aka ce mai zuwa bi gaskiya, to za ta tona mai asiri. Me yake tsoro? Tonon asiri. Tun da ya tsoron tonon asiri, bari ya tsaya akan abin da ke shi ne abin da ya saba da shi, ikibin gaskiya, wanda kuma wannan shi ne ainihin son zuciya. Ka roƙi Allah kuma ya raba ka da sharrin son zuciya. Domin idan ka tafiya kan son zuciya, babu ran da za ka bi Allah. Idan ka tafiya kan son zuciya, babu ran da za ka yadda a yi gaskiya tare da kai. Idan ka tafiya kan son zuciya, babu ran da za ka yadda ka ga daidai ka bi, saboda kana tsoron mabiyanka. Duk ko wanda ya koma tsoron mabiyansa, to Allah zai ci gaba da jarabta shi da waɗannan mabiyan. Ba ka so su watse, ba ka so su tarwatse, to kullum kana bin abin da suke so ne, ba abin da ke Allah yake so ku yi ba. Shi ne bala'in son zuciya. Allah ka raba mana son zuciya. Sai Allah ta'ala ya ce mana wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kar ku cakuɗa gaskiya da ɓata, kuna masu ɓoye gaskiyar, alhali kuma kun san cewa gaskiya ita ce a gaban ku, kun ɓoye ta ne, kun ƙi ku bi ta ne. Malamai suka ce wala talbisul haqqa bil batil, ay la talbisul yahudiyyata wan nasraniyyata wal islam. Kar ku haɗa yahudanci da kiristanci da musulunci ku ce duka ɗaya ne. An ce ku imani da Alƙur'ani, sai suka ce ai Larabawa aka saka mashi, su suna da nasu at-taura. An ce ku imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce ai annabin Larabawa ne, mu muna da namu annabi. Mun fahimta? Nasara, ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad, suka ce Jesus shi suke bi, ba san wani Annabi Muhammad ba. To wasu malamai sun fassara da wani, sai ya zama kenan kar ku ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shari'ar da ya zo ita da shari'ar da ta zo wa Annabi Musa da Annabi Isa duk ɗaya ne yanzu, ba bambanci. A'a, akwai abubuwan da aka goge a cikin shari'ar Annabi Musa kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Annabi Isa da ya ce wa yuhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Kaga tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Isa akwai shari'a da an goge ta, ba ta aiki. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. To kenan tattaruwa za su da yahudanci da kiristancin su zo su musulunta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da ya tarar da wanda suke can addinin Kiristanci, ba ƙyale su ba, kiransu ya yi zuwa ga addinin Musulunci. Da ya tarar da wanda suke tafiya kan addinin Yahudu, kiransu ya yi, ba ƙyale su ya kan Yahudancin. Domin wasiƙun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban ya aika zuwa ga ma'abota waɗancan addinai, kuma ya kira su da su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yace min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqal azim rum, min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila wani ila wani, sai ce aslim taslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Kage yanzu kiransu ake su imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yahudiyyarsu nasraniyarsu bata amfana musu yanzu, domin ba za ta amfanar ba. Ana buƙatar su dawo, udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Su zo yanzu su bi shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ba a yarda da wata shari'a ba idan ba ta manzon Allah ba. Fa inna khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha. Duk abin da ba na Annabi Muhammad ba ne yanzu fatan. To ba za ka zo ka ce a dawo yanzu a yi ƙoƙarin haɗin kai tsakanin waɗanda addinan guda uku ba: addinin Musulunci, addinin Kiristanci, addinin Yahudu, wai a zo a haɗa kai a tafi gaba ɗaya. Wannan malamai sun yi cofin alatsiye ga wannan ƙudurin, ko malamai musulunci Rabitatul Alam Islami sun yi taro na alatsi ne wannan taron. Jami'atul Azhar ta yi taron alatsi ne wannan taron. Babban malami marigayi a Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafi Al-Ibtal fi Wahdat al-Adyan, ko kuma wani abu makamancin haka. Wani littafin ɗan ƙarami bai wuce shafi 200 ba, haka za ka karanta shi a rana ɗaya. Ɗalibin ilimi mai himma zai ɗauka ya karanta shi. Wannan ƙudurin na cewa a haɗe addinai, a haɗe littattafai, aka fara samun wasu hotel-hotel da wasu masana'antu suna haɗa Alƙur'ani da Taura da kuma Bible a littafi ɗaya, wai a haɗa su zama abu ɗaya, 3 in 1 Trinity. Wannan kafirci ba zai baka haɗa maganar Allah da maganar da waɗansu mutane suka cancanza ta. Har abada wannan tunani ba zai yi ba. A ce a haɗa Alƙur'ani a nan, nan ɓangaren Attaura, nan ɓangaren Injila, ba zai yi ba, saboda akwai tafka da warwara a cikin waɗanda suke hannunsu. Sannan shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta soke wasu abubuwa cikin wancan, domin akwai shari'u man qablana, akwai abin da su a wajen su halal ne, a wajen mu haramun ne, akwai abin da a wajen su haramun ne, a wajen mu halal ne. Kamar cin ganima, a wajen su haramun ne, a wajen mu ba halal. Ya za ka ɗauna abubuwan ya ka dole su saki wancan tafiyar, su dawo su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Sayyidina Umar rahimahullahu ta'ala wa ridwanullahi alaihi, wata rana ya ɗauko wasu fallaye na Taura, fefofi ne yana karantawa, yana jin daɗi, ya samu wani abu na ilimi, ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ban shi ɓaci, fuskar sai jajawur, ya ce menene wannan halin Umar? Alam atikum biha bayda'a naqiyya, ban zo muku da shiriyar nan ba ku fara tattas ba, me kake buƙata cikin wannan abu? Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa na da rai, wallahi babu abin da zai hana shi bi in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Annabi Musa na da rai, ba abin da zai sa ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me amfani wannan abin da kake yi? Sai da Umar je kona ta ce daga ranar mu ƙara karanta. Allah samu fahimta. Dan haka Allah bai yadda a haɗa shari'a da ɓata bayan kuna ba sani ko haɗa gaskiya da ƙarya, Allah bai yadda da wannan ba. Waɗansu malamai suka ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna, ma'ana shine kar ku yadda ku haɗa abin da ke gaskiya da ƙarya, ku haɗa musulunci da kafirci, ku haɗa sunna da bid'a. Allah bai yarda da wannan, sai dai ku musulunci kawai. Amma Allah baya son kana kan shari'a gobe kuma kana kan ɓata. Allah yana son ka bi shi ne ga baki ɗaya. Kada ka yadda kana bauta ma Allah kuma kana saba ma Allah. Iya iyawar ka zama cewa bautar Allah subhanahu wataala kake yi a koda yaushe, sai Allah ta'ala ya sanya maka albarka cikin abin da kake yi. Allah ta'ala cewa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Ya ku banu Isra'il, Allah ya kira su da abin da yake damar shari'a ce tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsaye da sallah. Banu Isra'ila suna sallah, kuma an kira su da tsaye da sallah da take a cikin littattafansu. Sai ya zama kenan faɗin Allah ta'ala wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, abin da ke alqur'ani yana gaskata abin da ke cikin littattafanku ne. To tunda Allah ya gama ba da labari, to umarni za a zo. Menene a cikin alqur'ani wanda ke gaskata abin da ke cikin littattafanku? Shine waqimus salata, ku tsaye da sallah. Dan su daina sallah, ba sa yi, suka koma suka mai da al'amarin wasa da izgil da renin hankali da renin wani. Sai Allah ta'ala ya umarce su da su koma wajen tsaye da sallah. Ya ce musu waqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Waɗansu malamai suka ce waqimus salata wa atu zakata, ba da zakkar da ake magana a nan ita ce zakka ta wajibi, saboda Allah ya yi haɗa ta da sallah sai zama zakka ta dukiya ake magana, zakka ta dabbobi, zakka ta amfanin gona. Waɗansu malamai kamar Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce sai suka ce zakka ce ta ɗauwe sadaka kawai, amma alƙawlin rajih shine zakka ta wajibi. Saboda ne idan lafazin infaqi ya zo, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, kaga wannan duka ba zakkar ake magana ba, ciyarwa fi sabilillah ake magana, sadaka. Amma duk inda lafazin zakka ya zo, to yana zuwa ne da magana akan galiban hukuncin zakka ta wajibi. To Allah ya umurce su da tsaye da sallah, kuma ya umurce su da ba da zakka, sannan kuma ya ce musu warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Anan abu uku Allah ta'ala umurce su da shi. Na farko, tsaye da sallah. Addini baya cika sai da tsaye da sallah. Babu addinin da za a karɓe shi babu sallah cikinsa. Duk addinin da ake so ya zama karɓaɓɓe, to ya zama akwai tsaye da sallah a cikin shi. Idan ba tsaye da sallah ba, to Allah ba zai karɓi wannan addini ba. Allah yana son mai tsaye da sallah, shi yasa ya ce musu wa aqimus salata wa atu zakata, kuma ku bayar zakka, warka'u ma'ar raki'ina. Sai malamai suka ce aka umurce su da ruku'u tare da masu ruku'u. To a nan Allah ya ce aqimus salata, kuma ya sake cewa warka'u ma'ar raki'ina. Menene bambancin wannan da wannan? Ai as-sala jam'i ko kuma as-sala siga ce gaba ɗaya. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare masu ruku'i, sai zama juz'un ne min al-asl, juz'un ne min as-sala. To me hikimar ware wani abu daga cikin juz'in kulliyarsa? Ware juz'i daga kulliya akwai hikima da nan da aka ware ta. Kamar yadda Allah ta'ala ce maka ku yi imani da mala'iku, ku yi imani da mala'iku gaba da kuma zaka cewa ai imani da wasu ɗaiɗaikun mala'iku. Inda kuma Allah ya magana akan adawa da mala'iku, kul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai ce me? Wa Jibril wa Mikal.
Jibril da Mika'ila ba su cikin aduwwul mala'ika, adawatul mala'ika, suna cikin adawatul mala'ika. Amma tunda Allah ya keɓance su da ambato, suna da wani muhimmanci na musamman. Kun fahimta? Muhimmancin Jibril da Mika'ila shi yasa aka sake ware su a cikin ambaton ƙiyayyar mala'iku. Tare da cewa kai kiyaye mala'iku gaba da kayan Jibril da Mika'ila, amma sai Allah sake ware saboda me? Saboda zargin da wasu ke cewa sun kawo annabci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana jin haushin su. Yahudawa bani Isra'il suna da tushe da suka je suka zauna a garin Madina, dan suna labarin cewa za a yi annabin ƙarshen zamani zai fito ne a wajen wasu dausayi na bishiyoyin dabino. Sai suka tare a Hijaz, Jaziratul Arab, inda dabino suke da yawa, kuma sai aka samar da annabin ƙarshen zamani a wannan ba daga cikinsu ba. Abinda za suka baro garuruwan suka zo nan domin annabin ya fito cikin ƙabilarsu. Da bai fito ba sai zama hasadan min indi anfusihim, suna yin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hasada. Kun ga son zuciya ko? Da ta kai su ga hasadan sai Allah ya tsine musu. Banu Qainuqa, Banu Nadir da waye-waye suna nan a cikin Madina, duk ƙabilu ne na Yahudawa. Su ba 'yan gari ba ne, baƙi ne, ɗan cirani ne. Amma da suka zo sai suka goya wasu ƙabilu na cikin Madina goyon baya. Aus da Khazraj, Banu Nadir suna tare da ƙabilar Khazraj, Banu Qainuqa da sauran suna tare da kuma ƙabilar Aus. Kowa sai zama akwai wanda ke goya baya, akwai wanda ya riƙe a matsayin ubangidansa, akwai wanda ke taya shi faɗa, akwai wanda ke shi ne gatansa. Mun fahimta? To sai Allah ta'ala ya yi musu umarni yanzu da tsayi da sallah, saboda na matsayinsu waɗanda shari'a ta gabata a kansu. To bayan tsayi da sallah da Allah cewa qimus salata, sai ya sake cewa kuma warka'u ma'ar raki'ina. In ma ya zama cewa ba sa yin ruku'u a cikin ibadarsu, yanzu Allah ya umarci su su yi ruku'u, ko kuma ya zama warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallar jam'i tare da mutane. Da ba jam'i suke ba kenan, yanzu Allah ya umarci da zawo cikin jam'i, su bar shirye su su dawo mu shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya zama abin da ke na shari'a su ne da ba sa yi, Allah ya sake ɗaura su akan wannan umarni su dai dawo ma shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ɗaura su akan ta. Kaga duk inda suka gudu ba su tsira ba. Shari'ar Allah guda ɗaya ce, wajibi ne kuma su dawo su yi aiki da ita. To shi yasa Allah yake ta kiransu zuwa ga bauta da miƙa wuya da ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce musu ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Yanzu ata'muruna an-nasa bil birri, za ku dinga umurtan mutane yin aikin nagarta, wa tansawna anfusakum, kuna manta da kawunan ku a cikin wannan umarni da nagarta, wa antum tatluna al-kitab, alhali kuna iqrarin kuna karanta littafi, afala ta'qiluna, wai wani irin wawaye ne ku da ba za ku yi hankali ba. Suna da awon suna da littafi, an saukar da alƙur'ani, suka ce wannan ba nasu ba ne, na larabawa ne. Allah ya ce a wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, tunda kuna da wani littafi a tare da ku, to shi ne afala ta'qilun wa antum tatluna kitab, alhali kuma kuna karanta littafi, kuna ganin shari'ar Allah, umarninsa da hannunsa, me yasa ba ku bi? Waɗansu malamai suka ce a'a, ga littafin kuna karantawa, amma idan hukunci ya zo kanku sai ku ɓoye hukuncin Allah akan ku, nuna ba naku ba ne. Ga littafi an zo bayanin rajam, wanda ya zina a cikinsu menene hukuncinsa, sai suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sai suka ce, ya Muhammad, ka gaya mana menene hukuncin wanda ya zina a cikin addininka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ke ce musu, menene a littafin ku? Aka tambaya Abdullah bin Salam, me za ka ce? Sai ce a ce su kawo littafin su. Aka ce ku kawo littafin ku, suna zuwa da shi, sai aka ce ku karanta. Sai ɗaya daga cikin sai ɗauki yatsansa sai ɗaura a inda aka yi magana hukunci. Sai aka ce a shekhu wa shekhatu idza zaniya farjimuhuma batta. Tsoho da tsohuwa ko kuma mazinaci, azzani wa zaniyatu, da mazinaci namiji da mazinaciya mace, in suka zina farjimuhuma, ku jefe su. Sai sa hannunsu a wajen digon jimin, sai zama farhamuhuma, domin jimin da hawun bambancin su shi ne ɗigo a ƙasa. Idan ka rufe digon ya zama mai farhamuhuma, in ka ɗaga ka bar digon kuma ya zama mai farjimuhuma. Da ɗigo ya zama jimin, farjimuhuma, ku jefe su. Idan ka rufe ɗigo ya zama da ha'un, to ku yi masu rahama. Kun fahimta? Ya daga cikin fasar da su malamai suke nuna wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ga gaskiya qarara, sai suka ce bari su je Muhammad ko za su samu sabanin abin da ke cikin littafin su, saboda son zuciya. Sun san hukuncin jefewa ne ga wanda yake matsanaci, jefewa ga. To amma yanzu suke yi samu kwana, sai suka sa ɗigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, sai ya Abdullah bin Salam ya ce su daga hannunsu daga inda suka rube. Suna daga sai ga ɗigo ya bayyana. Shine ata'muruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum. Ku kuna ga mutane gaskiya, amma idan ta zo kanku sai kuke yin aiki da ita. Wa antum tatluna alkitab, kuma kuna masu riko da littafi wajen karanta shi. Afala ta'qiluna, waɗanne irin wawaye ne ku da ba za ku yi hankali ba? A nan ƙasƙanta su Allah yi, wulaƙanta su Allah yi. Shi yasa ce musu afala ta'qiluna, ba za ku zama masu hankali? Kuna kallon shari'a a cikin littafin ku, amma ba za ku yi aiki da ita ba. Kuna kallon hannu a littafin ku, amma ba za ku hannu ba. Wace irin son zuciya ce wannan? Ga shari'a ƙarara, ba za ku bi ba. To sai Allah ta'ala ce musu wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al khashi'in. Allah ta'ala ce gaya musu, ku nemi taimako na Allah da sallah da kuma haƙuri, ko da haƙuri da sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Domin tsaye da wannan sallar al'amari ne mai girma sai ga waɗanda suke da khushu'i a cikin zuciyarsu. Munafiki ba zai iya tsaye sallah ba. Allah ya ce musu aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. An yi musu umarni da tsaye da sallah, an yi musu umarni da ba da zakka, an yi musu umarni kuma da bin sallah a cikin jami'i wanda take da daraja da kuma lada. Hadisin Muslim da Bukhari ya zo da cewa daraja 27, ya zo kuma da lada 25. To sallar da aka ce su yi, to sai sun nemi taimakon Allah a wajen yin haƙuri wajen bin umarninsa, sai kuma sun nemi taimakon Allah wajen tsaye da sallah. Al'amura ne masu girma wannan guda biyu, ba kowa ke samu sosai da ke da khushu'i da tsoron Allah cikin zuciyarsa. Idan baka da haƙuri, to da alamar baka da khushu'i. Idan baka iya tsaye da sallah, akwai kyakkyawan zaton babu khushu'i a cikin zuciyarka. Ba za su kuma taɓa samuwa ba gare ka sai ka nemi taimakon Allah. Saboda ɗaukar dukiya ka bayar a matsayin zakka sai ka yi haƙuri. Tsaye da sallah Sai ka yi haƙuri. Allah ta'ala da ya umarce mu da mu tsaye da sallah da mu da iyalanmu, sai da ya ba mu haƙuri a kanta. Ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Allah ce ka umarci iyalinka da sallah kuma ka yi haƙuri da guzirin haƙuri a wajen umarninsu da sallah. Domin mata akwai wasa da ibada, sai wadda Allah ya tsare. To ka nemi taimakon Allah a wajen sanya iyalinka su yi sallah. Mata nawa ne za ka tarar da su yanzu a kicin da azumi ana kiran sallar magriba lokacin buɗe baki tana kicin tun daga safe har yamma zaman banza take yi. Ta shiga kicin ta gama abinci da wuri ba ta gama, sai an zo ga lokacin buɗe baki ba ta gama ba, tana soya doya, tana soya dankali, ba ta gama kunu ba, ba ta gama waye ba, gashi ana sallah amma tana kicin tana abinci. Ba haka ba ne? Allah ne za ka ga sun gama girki kafin lokacin buɗe baki. Wa qalilun ma ɗan kaɗan ne daga cikinsu. To sai ka yi haƙuri wajen ganin tun ƙarfe 3 ka ce mata tashi ki fara aikin abinci, saboda me? Don ta samu sallar magariba a cikin jami'i, ta yi sallar magariba a lokacinta. Sai ka yi haƙuri ba in ji Allah. Haka za ka tara mace sallar asuba, tashi ki sallah, ta ce maka to, ka je ɗakin ta biyu, ta ce ma to, ka je ɗakin ta uku, ta ce ma to, ka je ɗakin ta huɗu, ta ce maka to. Haka za ka je masallaci ka dawo ka gaba su tashi suke sallah. Masu mata uku da masu mata huɗu da masu mata biyu, ku ba mu labari abin haka ne ko ba haka ba. Karka tambayi masu mata daidai, ba ruwanka. Ya ce ina ruwan ɗaya gare ni ko biyu ko huɗu ba da ruwan mutum. Kada ya tambaye mai maɗaya. Amma a tambayi masu mata biyu da masu mata uku da masu mata huɗu, yaya suke shan rigima wajen tara su sallah. Wani lokaci kuma da mai ɗayar, ya ake shan rigima wajen tara ta sallah. Sai ka yi haƙuri, sai ka dawo gida ka gaba ta yi sallah balle ta sa yara su sallah. Ita sallah sai an daure, sai an cije za a yi sallah, musamman asuba da isha'i su ne sallolin da munafukai ba sa iya yi, sallar asuba da sallar isha'i. Sannan akwai salloli guda biyu suke da wahala ga wasu munafukan ‘yan boko addini wanda suke ofis, ba a yi sallar azhar da la'asar akan lokacinsu. Sai ga mutum can ya fito da yamma yana nan da hannun riga a lokacin yake yunkurin sallar azhar da la'asar. In kayi magana ce maka aikin ofis ya yi yawa. Kana da abin da ya wuce maka sallah? Kana da abin da ya addini da kima? La ilaha illallah. Wasta'inu bis sabri was salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya mai tsanani sallah yake. Duk abin da ya yi caɓe yi tsanani maganinsa sallah. Bilal ladanin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kulli ya tare shi. Hadisin ibn hadisin Huzaifa yake cewa duk abin da ya rincaɓe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana idza fazi'ahu am Badar ila salah. Idan al'amari ya rincaɓe yayi yaki, sai manzan Allah ya kama sallah. Idan abubuwa suke tsanani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kama sallah. Yana cewa arihna biha ya Bilal, ba mu hutu da ya Bilal. Sallah kar ku wasa da sallah. Duk abin da ya tsanani ku yi sallah.
Wallahi sai ka ji daɗi a ranka. Idan ka ga mutum bai ji daɗi ba, ba da khushu'i yayi ta ba. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Duk abin da ya tsanani, ku koma ga sallah. Kishiya, idan aka bata miki rai a gida, yi sallah. Musamman da daddare kika jiyo ana dariya a wani ɗaki, tashi ki sallah. Miji ya bata miki rai, ba uwa ba uba, tashi ki sallah. Matarka ta bakanta maka rai, ba wanda za ka kai kuka, tashi ki sallah. Ƙasar ku ta shiga wani ne, ku tashi ku sallah. Kasuwa ta lalace, tashi ki sallah. Al'amuran duniya sun ɗumama, sun yi zafi, ku koma zuwa ga sallah. Idan kun koma zuwa ga sallah, wallahi sai kun samu sauƙi a cikin al'amura. Ku tambayi masu ƙiyamun laili yaya suke jin daɗi a rayuwarsu. Ku tambayi wanda ba sa ƙiyamun laili ya suke jin baƙin ciki a tare su. Duk mai tsaye da sallah kamar yadda Allah ta haɗa umarni ita, sai ta hana ka kunci, sai ta hana ka baƙin ciki, sai ta hana ka damuwa a rayuwarka. Alƙawarin Allah ne, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ku riƙe sallah akan lokacinta, ku tsaye da ita kamar yadda Allah ya umarce ku, aqimus salata wa atu zakat. Abdullah bin Abbas an kawo mai labarin mutuwar ɗan uwansa, ya bazama ya hau abin hawan sai tabbata sallah, sai karanta musu wasta'inu bis sabri was sala innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Tsaye da sallah yana daga cikin al'amarin da ke kawo sauƙin rayuwa. Tsaye da sallah shine al'amarin da ke kawo nutsuwa a cikin zuciya. Kar kai wasa da sallah, duk inda kake kar kai wasa da sallah. Qiyamul layl ko yaya kake ka samu ka sallace ta. Tarbiyyar yara ta lalace, iyaye ku kama sallah, Allah zai taimake ku gyara muku tarbiyyar yayan. Yarinya ce miji ya kasa samuwa gare ta, tana gidansu, ki kama sallah, Allah ta'ala zai amsa hukunci, zai kama ki miji. Saurayi ne baka da ko sisi, baka da mata, ba mai son ka, kama sallah, Allah ta'ala zai kama ka mafita. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Sallah daɗi ce, ganawa ne da mahaliccinka, wajen nutsuwa ne, wajen jin daɗi ne da yalwar ƙirji. Haka nan wasta'inu bis sabri, ku yi riko da haƙuri, ku nemi taimakon Allah subhanahu wataala kan haƙuri. Ba za ka iya fa haƙuri ba sai Allah ya taimake ka. Haƙuri Allah ne ke ba da dama akan yin sa. Haƙuri Allah ne yake taimakon ka yi shi. Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake cewa haƙuri kashi uku ne. Haƙuri na farko shine as-sabr 'anil ma'siyah, kai haƙuri akan saban Allah, wa in 'ala shahwa, ko da ko sha'awa tana girgiza a jikinka, kar ka saba ma Allah, kai haƙuri, ka daure, ka cije. Wal aqibatu lil muttaqin, makoma tana ga Allah. Kar ka ka saba ma Allah, kai haƙuri akan wannan. To sai ka nemi taimakon Allah akan wannan, sai ka nemi taimakon Allah akan kar ka saba masa. Kowane irin nau'in sabo, ka nemi taimakon Allah ya hana ka yin sa. Sannan haƙuri na biyu, as-sabr 'ala ta'a, yin haƙuri akan yi ma Allah da'a. In kan kana bautar Allah ba iyawarka ba ne, tawfiki ne daga Allah. Wancan da kaga yana yawo baya iya bauta, wallahi jarabawa ce, jarabawa ce. Kai da aka datar da kai wajen ibada ga Allah, dace ne na Allah subhanahu wataala, ka gode masa. Idan ka gan kana bauta ma Allah, to ka gode ma Allah ta'ala akan wani ni'imar da ya maka. Ka ga da dukudukun sanyi Mutum zai tashi da asuba ya alwala ya fito masallaci ya sallah. As-sabr an ta'a. Sai ka nemi Allah ya taimake ka akan wani. Ka nemi Allah ya tabbatar da zuciyarka, ya muqallibul qulubi thabbit qalbana ala dinika. Sai ka nemi Allah ya tabbatar da zuciyarka a wajen yi ma Allah da'a da bauta da imani. In an ƙyale ka da iyawarka ba za ka iya ba. Sannan ka zama mai haƙuri akan bala'i. Idan Allah ya jarabce ka, ka yi haƙuri akan bala'i. Domin jaraba ka Allah ta'ala ke ne ka za ka iya jimjewa ko ba za ka jure ba. In ka jure sai baka cikakkiyar lada. To shi ne Allah ta'ala ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah da haƙuri sannan kuma da sallah. Su ne maganin bala'i, su ne maganin musiba. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Tana da wahalar tsayawa sai ga wanda yake mai tsoron Allah, shi kadai ne ke iya. Sai Allah ta'ala ce su waye waɗannan? Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Su ne wanda suka samu kyakkyawan yaƙini. Anan ba zato ba ne, kamar yadda Sheikh Muhammad Mukhtar Amin Shanqiti, Al-Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala ke faɗi a cikin Al-Adhb an-Namir li majalis tafsir, ya ce alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim ay alladhina yuqinuna, wanda suke tabbas cewa za su haɗu da ubangijinsu a gobe kiyama, suna da yaƙini za su haɗu da Allah, ba shakka suke ba, ba zato suke ba, a yaƙini gare su waɗannan khashi'in masu tsoron Allah ɗin su ne suke tabbas cewa za su haɗu da Ubangiji a gobe kiyama, wa annahum ilayhi raji'una, kuma sun yarda da cewa su masu komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon imani gare ka, Allah ka ba mu ikon komawa gare ka, Allah ka ɗora mu akan sallah, Allah ka ɗora mu akan haƙuri, Allah ka ba mu ikon tabbatuwa akai, Allah ka raba mu da bala'i da musiba da annoba, Allah ka raba mu da fitina, abin da ya bayyana da abin da ya bayyana gare mu. Ya Allah ka gafarta mu zunubanmu, ka shirya mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka aure mana ƴaƴanmu. Ya Ubangiji Allah ka zama gatan mu, ya Allah ka tsare daga bala'i da musiba kowace iri, ya Allah ka zama mai taimakon mu a kowane yaushe. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil 'alamin, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil 'alamin.